Honorable ta fa ya mutse.
Kamar yaya? Ban gane ba.
To honorable, tsaya ka ji. Wannan rumfar da kake tunani da tafi kowace rumfa muhimmanci a gurinmu, to bisa dukkan alamu abokin hamayya ka shine zai cinye wannan rumfar.
What? Ina Sammani?
Na'am?
Abin da nake so da kai yanzu, duk mutanenka ka ce su ba gurin, kowa iba gurin.
To shi kenan, ranka daɗe. Shi kenan.
A lafiya Goji. Ai na lakwaya ta neman cewar wai ka fito daga Dogon Dari.
Kwarai kuwa.
Allah sarki.
Yau kwana na 5 kenan.
Da fitowa.
Eh. A can na fama da gabza ina ga.
Allah sarki.
Mun tambaye ka mana. Ni na gan ku da kayan aiki, na zuwa ne haka.
Wallahi honorable ne ya dan mana wani dunkuli, za mu dan je filin zaɓen nan, za mu dan yi wani zawo a ciki, ka gane? Kuma dunkuli mai nauyi ya mana fa. Wallahi tallahi. So yanzu ba kawai da hali kai ma ai mu juya da dare, kaga na ka samu na maja ga.
A kai, haba haba mamman, gangan kenan.
Kamar yaya?
To ashe ban daddara ba kenan. Shekara ta 3 fa a gidan maza, ba ni da wani aiki sai cin gabza, sai fama da kwarkwata. Ni ma irin haka ba kamar da wasa fa. Akwatin zaɓen na je na sace gaba ɗaya. Da aka kama ni kowa ya juya mun baya. Biyu ne babu, ba yanci, ba kuɗin da aka ma alƙawari. Shi kansa alƙali da ya ga ba wanda ya tsaya min kawai tanka da iyata can. Su suna can gida da 'ya'yan suna ta cin kaji. Ni kuma mahaifiyata ko kwanan shinkafa ba wanda ya tura mata.
Dan Allah fa.
Allah wallahi nake gaya ma. Sannan saboda tsabar rashin tunani, rashin hankali, kuma zo ƙara gaya musu. Haka hannuna da ina gaya ma daga can yanzu ka tambaye shi. Yanzu daga zaɓen muke na dangwala wanda nake so, wanda nake ra'ayi, wanda ya cancanta shi na sa. Wai ma tukunnan tambaye ka mamma. Ina dan honorable ne? Ni ban ga ko ɗaya daga cikin su ba a cikin.
To kai ma gojin banda abin ka, me zai kawo dan gidan dan siyasa cikin mu?
To ku ba mutane ba ne kenan.
Da muje yaya, an haɗa aiki, komai ya yi daidai ko?
Kana ji na, wannan harkar mu ba za mu iya ba. Ka tura 'ya'yanka su je su kashe maka duk wanda kake so. Da kuma tara tarzomar da kake so a yi maka, ka gane? Get out da Allah. Gaya muku gaskiya, duk wanda ya san yana da katin zaɓe ya je ya ɗauki katin zaɓensa, ya je ya zaɓi wanda ransa yake so. Kowa ya je ya zaɓi wanda ransa yake so.
Duk mutumin da aka samu kai tsaye ko ta hanyar wakilci da laifin yin amfani da barazana ko ƙarfi ko tashin hankali, ko ya ji wa jama'a rauni, ko kuma barazanar ji wa wasu rauni, ko ya lalata wasu kaya da niyyar tilasta mutane su yi zaɓe ko kuma hana yin zaɓe, ko kuma ya hana zaɓe mai nagarta, to ya aikata laifin da hukuncinsa shine biyan tarar naira miliyan 1 ko ɗaurin shekara 3.
Wannan saƙo ne daga BBC Hausa tare da tallafin gidauniyar MacArthur.